Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin shugabanci Ismaila Na Abba Afakalla yana neman, ko mu ce hukumar na neman Safara'u kwana 90 da kuma Mr. 442 mawaƙin batsa ruwa a jallo ga dukkan wanda ya gansu a kuma duk inda aka gansu a gaggauta sanar da hukumar. Dogon bayani zai zo idan kun biyo mu daga farkon bidiyon nan har ƙarshen shi. Kafin nan bari mu kawo ra'ayin Datti Asalafi game da Safara'u da kuma Mr. 442 kan irin waƙoƙin batsa da baɗala da suke yaɗawa a cikin al'ummar musulmi. Daga Datti Asalafi, Musulunci muke yi ba maguzanci ba. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan saƙon ya shafi gwamnatin Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma hukumar Hisba ta jihar Kano da 'yan sanda da NDLEA reshen jihar Kano da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin yara mata. Akwai wani yaro matashi, ban san asalin sunansa ba, amma ana masa laƙabi da Mr. 442, matashi ne da ya zama annoba a cikin al'ummar musulmi. Mr. 442 ya yi garkuwa da wata yarinya da ta shahara da suna Safara'u, ya ɗauke ta daga gaban iyayenta ya mayar da ita kwana a hotel, yana ba ta miyagun ƙwayoyi masu bugarwa, ya lalata mata rayuwa, sannan yana yin waƙoƙin batsa da ita suna fesawa a tsakanin al'umma. Abin ban tsoro shine waƙoƙin iskanci da batsan da suke yi yana matuƙar tasiri, domin duk inda ka zo wucewa za ka ji yara ƙanana suna raira waƙoƙin na batsa. To wannan babban barazana ne ga lalacewar al'umma sanadiyar wannan mugun halitta 442. Na tabbata wannan wakilin Iblis ɗin bai fi ƙarfin gwamnati ba. Gwamnatin Kano za ta iya ɗaukar mataki kansa saboda ta kare dukkanin al'umma daga lalacewa. Hukumar 'yan sanda za ta iya ɗaukar mataki kansa saboda ya yi garkuwa da 'yar mutane. Hukumar Hisba za ta iya shiga domin yana kwana da 'yar mutane a hotel. Hukumar NDLEA za ta iya ɗaukar mataki a kansa domin suna tu'ammali da miyagun ƙwayoyi sosai. A gwada jininsu za a iya tabbatar da ƙwayoyin da suke sha. Muna kira da babban murya, wannan shaiɗanin yaron yana cutar da mu, a ɗauki matakin doka na gaggawa a kansa. Muna fatan Allah ya isar da saƙon inda ya dace, ya ba da ikon ɗaukan mataki. Amin. To wannan saƙon Datti Asalafi ne wanda ya saki a yanar gizo-gizo, musamman a shafinsa na Facebook. Kazalika wannan kira na Datti Asalafi yana zuwa da 'yan awanni sai muka ji hira da aka yi da gidan jaridar nan ta Rariya da shi shugaban wato hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismaila Na Abba Afa Kalla, yadda ya bayyana cewa suna neman shi Mr. 442 ɗin da Safara'u kwana 90 ruwa jallo, wanda suka ce hakika abin da suke ya wuce makaɗi da rawa, kuma hakika ya kamata su shiga koma ta hukuma domin su fuskanci abin da suke aikatawa a cikin al'umma, domin a bisa dukkanin fahimta wannan bai wuce gurɓata al'umma ba, domin gubar da suke fesarwa na irin waƙoƙinsu na batsa wanda yake tasiri a cikin al'ummarmu, cikin yaranmu da kuma cikin ƙannenmu. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, al'amari ne da sai an ɗauki matakin gaggawa wajen daƙile faruwar hakan ko kuma gudun abin da zai je ya dawo ya faru a gobe. Shugaban tace fina-finan ta jihar Kano ya ce haƙiƙa wannan hukumar tasu ba za ta zuba ido tana kallon wannan baɗala da kuma rashin mutunci da su 442 da Safara'u suke yi ba da sunan waƙa, domin kowane ƙa'ida na waƙa yana da mafita kuma yana da ƙa'ida kuma yana da iyaka. Don haka su sun ƙetare iyaka kuma sun ƙetare gurin da ake so su tsaya. Don haka ba za su zuba ido su gurɓata al'umma da irin waƙoƙinsu ba saboda amfani da kafafen social media na zamani, domin dai ko Da a ce ana biyo matakai na tace irin waɗannan waƙoƙi, da ba za ma su kai ga kunnen al'umma ba. To amma zuwan wannan kafa ta zamani ta haifar da matsaloli da yawa, wanda wasu suke amfani da shi ta gurin da suke yaɗa guba a cikin al'umma domin cutar da al'umma da nufin nishaɗantarwa. Muna dai fakonsu ruwa a jallo, da zarar an gansu a gaggauta sanar.